Aika wadda Rabbu ya yi sakawa.
Asiya! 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 Yanzu Hasiya ba za ta daina wannan abin da na sa kafa na fita daga gidan nan, ita ma za ta fita ba tare da ta nemi izini na ba.
Ciki da waje, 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 ciki da waje. Buƙatar zuciyar ki ta saki kama makance, ba kya sauraron wa'azi, kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya, lahirar ki kin kamance. Ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance. Munin halinki da kin wuce a yau kwatance. Ke shaharar ki yaɗa fasadi kika yi zarce. Abun tausayi, yaya ƙarshen ki zai kasance? Ciki da waje, ciki da waje.
Hasiya, wannan wace irin ɗabi'a ce? Kin fita daga gidan nan ban san kin fita ba? Kin je, kin dawo, kin tarar da ni kuma a cikin gidan sallama ta gagara? Kallon arziki ma kimin ya gagara sai kallon banza? Ba ma ki san ina zaune ba?
Dan kana miji sai me? Miji a rashin miji. Mijin kaddara. Mijin da ba zai iya sauke iyalansa abincin da za su ci ba. Wai shi yake kiran kansa miji. Ko?
Ni ne miji a rashin miji?
Ka sake ni mana. Dan ba ni kaɗai bace ba 'yar autar mata. Akwai mata da yawa.
Hasiya, me ya kawo wannan magana? Me kuma yasa kike furta magana saki? Akan me?
Ya ba zan ce haka ba. Kowace mace abin arziki na yau daban, na gobe daban. Kai kuwa gidanka abincin safe babu, na rana ma sai dai a yi maleji da garin kwaki. Dare babu abinci. Sabulun wanka babu, hatta omo wanke-wanke babu. Wanka kuwa sai da kai da ruwan. Ya ba zan fita lokacin da nake so ba, na dawo lokacin da na ga dama ba.
Amma dai Hasiya, ba ni na ɗora wa kaina ba, ko? Ba ni na ɗora kaina ba. Kamar yadda ke ma ba ki fito daga gidan ɗan ƙaruna ba. Bai kamata ki ringa yin magana talauci ba. Da ni da ke ɗin duk san maka. Bai kamata wannan magana. Ya kamata duk abin da zaki sai kin nemi yadda ta, sai kin nemi amincewa ta, dalili a ƙarƙashin iko na ki.
Bai kamata wannan abubuwan da kike yi ba.
Na ga alamar ta miji ba. Wallahi sai ka sake ni ba zan barka.
Abin har ya kai mu ga haka?
Ba zan iya rayuwa ba ƙarƙashin ikon wanda ba zai iya ciyar da ni ba mafi ƙasƙancin abinci a cikin abinci. Ɗan Lami! Wallahi sai ka sake. Ka sake ni, ɗan Lami. Idan kana neman lafiya a gidan nan, wallahi sai ka sake.
To Hajiya, na ga hotuna guda 20 daidai. Kuma ke ma kin ga nawa guda 15 ko?
Tabbas na gansu.
To, amma fa a hotunan nan fa kin fa iya zaɓe. Zabga zabga 'yan mata irin wannan?
Ke dai Hajiya bari aban ba daga nan ba, ba a nan gizo take saka ba. Ke dai kawai duk wata bazaura dai Allah ya sa a dace.
To amma kiya ne. To dama amfanin abin da ya saka na ce ni wannan canjin. Tunda kowanne yana da ɓangaren sa daban. In na baki nawa kika riƙe, can an dace shi kenan, ni ma kin aiko min da na, tun da dai jama'a harkar nan dai iri ɗaya ne. To kin gan aka sa aka dace, to kin ga ai dai ci gaba ne ko?
Gaskiya ne, idan wasu suka shiga ta ɓangaren ki, idan ba su shiga ba ta ɓangare na za su shiga.
Ne magana. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Sai dai fa mu yi ta addu'a.
Ah, ai dole.
Dan yanzu abin yayi yawa.
Gaskiya ne.
Shege da hauka.
Gaskiya ne. Hajjaji ni Ayi.
ba dai tafiya ba. Ba za ki ba. Yanzu na kusa gama abinci a zubo mai.
Ah, Hajiya bari in tafi.
To shikenan. Allah ya ba mu sa'a.
Abin da yasa nake zaune da ke, ki gane? Taimakawa ba ƙaramin abu ba ne. Asiya.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka mana. Wallahi Alhaji ba mu da abin da za mu sa a baki. Ka taimake mu kamar da Allah ya taimake ka.
Ina miki da naki?
Alhaji mijina ya sake ni. Ya kore ni daga gidan.
To Allah, Asiya, irin waɗannan maganganun da shauransu ko an zo neman taimako wani abin nan, gaskiyar magana babu abin da ya haɗa mu da ke, ƙawar ki ce. Ita ce matata. Don Allah ki dinga kawo mata matsalar ki, ji ko? Kar ki ƙara kawo a wuri na. Ha! Ki kula da ita. Abubuwan da haman yadda za a yi a yi din. Da Allah kukan nan ne ba na so. Ni na fita. To sai a daga mun kuma wuce ko? Ba irin wannan ne amfani shi.
Asiya, da gaske auren ki ya mutu?
Wallahi. Kama shi ne nace masa ya sake ni, ni gaskiya ba zan iya zaman takaici cikin talauci cikin wulaƙanci kullum kai kenan ka dinga maula. Ni ba zan iya ba wallahi.
A gaskiya Asiya kin taɓa kuskure mai girma a rayuwarki. Kuma wallahi da sannu sai kin yi da na sani. Domin duk macen da ta tilasta mijinta sai ya sake ta kuma isa sake ta ba tare da wata hujja ba, to wallahi da sannu sai ta yi nadama kuma a lokacin da ba za ta yi mata amfani. Yanzu ke mai riba ki haka?
Ke da Allah. Kanki ake ji, ni ki ɗauko mu abin da Alhaji ya ce ki taimaka min da shi. Wannan ba lokacin wa'azi ba ne, kin ji ko Zara'u?
To, Allah sarki duniya.
To,
Ina fata dai an dace.
An dace. Ta bani taliya guda biyu da saman buta guda biyu, sannan kuma ta ba da 1000.
To ba ma wannan ba. Shi Alhaji Sanin kin same shi?
Eh, na same shi.
To sai aka yi yaya?
Gaskiya Hajiya, wannan Alhaji ban yi zaton zan iya ɗaukar hankalinsa ba har ya ce yana sona, domin na fahimce shi baya son baƙi a gidansa, ko da yake bai san aure na ya mutu ba.
Haka ne. To kin san abin da za mu yi da ke? Abin da za a yi kawai akan hanya za ki tare shi. Saboda kin san a gidansa ba lalle ya saki jiki ba saboda matarsa.
Kai, gaskiya Hajiya kin yi dabara kuma. Kin ga daga nan hala sai a dace.
La'ila, arziki? Wa zai kina sa da arziki?
Gaskiya ne Hajiya, wannan zamanin idan baka da shi Ka shiga uku, ka lalace.
Yanzu abin da za mu yi da ke, wajen Bala mai kanti za ki je ki karɓo kuɗin nan, maza ki je ki ɗauki hoton a je a kai.
Gaskiya Hajiya, ba na so a yi talla da hotuna na. Sai ka ci wanda ta rasa mijin aure?
Ki ji wani shashancin banza. Wannan ai sakarci ne. In banda abinki, me a ciki dan an yi talla da hotonki? Kanki farau? Sauran matan da ake kai hotunan nasu fin su kika yi? To waye ga miki magana aure ce? Magana ake ta kulla alaka da manya-manyan masu kuɗi. Kuma a ɗaura mu'amalar ki da manya-manyan 'yan siyasa saboda a samu manyan kuɗi. Ai ba magana aure ake yi ba a nan. To abin da zan gaya miki, dubunnan mata nawa aka yi wa sanadin arziki ta hanyar wannan? Kuma akwai dubannai suna nan da yawa suna ma son su samu hanyar da za a karɓi hotunan nasu ba su samu ba. Ni ma don kusan tare muka taso da ita ne, shi yasa kika ga haka.
To shikenan Hajiya. Zan ɗauka.
Asiya, ke ce ne? To.
Dama na ce zan wuce, da na zan wuce sai na ganka, na ci bari in zo in gaishe ka.
Ah, ikon Allah. Wai har yanzu kina gida ne?
Eh baba, ba na gaya maka aure na ya mutu ba?
Har yanzu ba daidaita ba?
Wallahi ba daidaita ba baba.
Saki nawa ne?
Saki ɗaya ne.
To ai saki ɗaya? Asiya, da za ku yi wa kai faɗa, ai ki koma ɗakin ki shine a ala.
Baba, ne ba wannan bace bata kawo ne.
To me kawo ki?
Eh, gaskiya na daɗe ina so in maka magana, amma kuma sai na kasa saboda wayansu mu'amala da wayansu. Kuma sai na ga ya kamata in isar maka da saƙon da yake cikin raina. Gaskiya Alhaji, ni na daɗe ina son ka, ina ƙaunar ka. Kuma wallahi idan ka so ni, ba irin soyayyan da ba zan nuna maka ba. Kuma haƙiƙa ina mai tabbatar maka idan ka aure ni zaka ji daɗi ƙwarai da gaske.
Ke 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 ke, ya isa. Wannan ke za ki nuna mana wani sau da wani abu. Ni za ki wani zancen wofi? Ke ba ƙawar mai ɗaki ba? Tashi tashi tashi, kan ƙara ganin ki a nan gurin. Ƙara ganin ko gida na kan ƙara ganin kin zo. Ka ji wani zancen banza. Ni wannan daɗi ne ya rage mini kuma. Hake wani zaki nuna mana wani soyayya, wani wace irin soyayya ne ban mu yi ba. Laƙida. Kaga zancen banza, zancen wofi? Yau dai yanzu me ya rage mana kuma yanzu? Ai buƙatar mu kawai mu cika da imani. Ka lalatacciya.
Ya dai na ga kin kura hoton idanu kina ta kallo, ko yar ta ba ta yi ba ne?
Gaskiya ba ta yi ba. Amma kuma yarinya ba laifi. Tana da abubuwan da duk namijin da ya ganta ba zai wuce ta yi ba.
Alhamdulillahi. Hajiya, dan Allah ki taimaka mana. Ki taimaka wa yarinyar nan, mareniya ce. A samu mata wani gwaskin wanda mu ma za mu sami inuwar da za mu ɗan shiga mu ɗan huta.
Ba ki da matsala. Zan haɗa ku da hanshaƙin mai kuɗi. Zai ta sakan maku ruwan kuɗi kamar ba shi da hankali. Ƙarshe ma za ku ɗauka ma ina ma yake samo kuɗin. Amma fa ba zai aure ta ba.
To kuma Hajiya, wannan wani irin al'amari ne? A ce kuma za a so ta amma kuma ba za a aure ta ba.
Ai zamani ne yanzu Allah ya kawo mu, sai dai du'a'i.
To amma dai hakan ai ba zai hana ɗan abin ihsani tsakaninsu da ita ba ko?
Ba zai hana ba. Matuƙar zai samu abin da yake so daga gare ta.
Alhamdulillah, haba. Hana ɗan ji sanyi a raina.
Karki damu. Ai karki damu Hajiya. Wannan al'amari din mai sauƙi in dai ta ba da haɗin kai.
A ai shi kenan.
Sannu. Yawwa, sannu.
Na ganki haka.
Ciki da waje, ciki da waje, Ciki da waje, ciki da waje.
Ai ina ganin ki na ga alama kurma ciwo ki ga mu. Ya aka yi? Baki ma sani ba da kika ci kwalarsa sai ya sake ki. Kuma zan da ya sake ki. Rufa mun asiri. Ina zan iya rayuwa cikin kunci da talauci da wulaƙanci. Wannan rayuwa idan ba ka da komai to billahi da zaka tashi a zero.
Oh, ma dai She.
Ya Wai.
A'a. Ko yau ya na ganku a nan kun tsaya kun yi wani tarko. Ba fita ne?
Ai yau ba fita, yau muke ke muke zo ki ba mu history ki an.
Yau ba
Me haka?
Ani idan kuka ji irin gwagwarmayar da na sha kafin na rabu da mijina, ina ganin babu wata mace da za ta iya irin wannan abin da na yi.
Ciki da waje, buƙatar zuciyar ki ta saki kama makance, ba kya sauraron wa'azi kunnuwanki sun kurumce. Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance. Kin zaɓi duniya lahirar ke kin kamance, ba kya jin kunyar al'ummar gari ana ta zance, munin halinki da kin wuce a yau kwatan.
Sallame, sallame ta, sallame. Sallame na ce, sallame ta.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Kai dai sallah dai sallah dai. Ta nake ma ka'idar? Juyin da ne ban kuma koma ba ta nake ka'idar zaka hawo gado?
Haba Hassana, wannan kuncin rayuwa da ake ciki abin da fa za mu ci fa gagaran mu yake Hassana. Amma na zo ina munajati da Allah domin mu fita daga cikin halin da muke ciki. Babu wanda za ka yi kukanka a duniya face Allah. Amma kuma kin zo kina ta faɗa kina ta masifa Hassana. Eh, Hassana ko kakanin dan fita kasuwa ina ganin alfanun wannan abin. Haba Hassana dan Allah.
To gaskiya ba zan lamunci wannan abin naka ba, ba zai yiwu ba. Na gaya maka ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba na ce maka. Ko da yaushe sai dai ka dinga yi min sallah, da na san sallah za ka yi da ban shigo na zo ɗakin nan naka ba. Wannan wani irin al'amari ne? To wallahi ba zan yarda da wannan abin da kake min ba, ba zai yiwu ba.
Hassana ba fa kowa Allah yake horewa tashin dare ina munajati da Allah ba. Sai wanda Allah ya horewa, sai wanda Allah yake so. Kuma wannan sallakan da nake salloli da nake da daddare ina nafila ina ga Allah bukatun mu.
Ba ni da haƙƙi a kanka ne? Ai ina da haƙƙi a kanka. Kamata ya ka dinga sauke haƙƙin da Allah ya baka, amma kai dai kullun sallah, kullun sallah, azhar, la'asar, magarba, isha, kullun kai dai sallah, to ba zai yiwu ba. Tun wuri ma gara ka sauwaƙe min, don wannan zama da ni da kai ba zai yiwu ba. Ba magana wannan zama ba zai yiwu ba.
Hassana kin zama ɗagutu mai hana aikin alkhairi. Duk wata musifa Allah da kansa fa yana jin ki fa abin da kike yi. Karfe 3 saura ki tashi ki neman ihu da hayaniya a cikin gidana saboda na miki laifi ina munajati da Allah.
Wannan kai ka san shi ɗagutu ba? Wannan kai ka san shi amma ni ban san shi ba. Ni ban san shi ba kuma wallahi sai ka bani takarda. Duk ba zai yiwu mu dinga wannan abin da ni da kai ba. Ba zan yi ba zan yi ba ba zan yi ba. Ka bani takarda. Eh sawwaƙe min, eh sawwaƙe min. Ku ji jama'a ku ji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Babu gashi yanzu mun yi charko charko. Baki ce mini komai ba. Ballantana na san mafita.
Wannan aure kashe shi za a yi. Ki fita ki je ki sami mai arziki. Ki aura. Na farko kin ga ‘ya'ya biyu da ya ɗirka miki na uku sai gashi na huɗu. Kuma tafi tafi sai ki ga na biyar. Idan ma baki yi tagwaye ba, yanzu mu iyaye da kakanni gadon tagwaye muka yi. Shi kenan kuma iban miki tarin yara da tarin talauci. Kuma nan da nan sai ki ga kin rikide kin zama tsohuwar ƙarfi da yaji. To ina gaya miki dan haka kawai ki ce ya sake ki.
Baba wallahi ni na kasa cewa ya sake ni domin ba ni da hujjar da zan iya fakewa da ita a matsayin dalili.
To tun da haka ne, ni ina da hanyoyin da zan yi ya sake ki ba tare da ke kin ce ya sake ki ba. Kuma wallahi sai dai in ke ce baki yi umarnin abin da na saki ki ba.
Ni kuwa me zai hana Na aiwatar da duk abin da kika sa ni don ruguza wannan auren ƙaddara.
In ke kin yadda, ni ba zan yadda ba. Wannan talauci? Ga tarin yaya, ga tarin talauci? Ina za mu sa kanmu?
Hassana. Hassana, waye wannan?
Kika ce mana baki da aure.
Ni ba sai ka yi rigima da ni ko ka bige ni ba. Ya ba da ni ka yi laifi ba. Allah kawai laifi ba ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ke kamata a yi wannan kalmar saboda kina fito na fito da Allah. Kin wulaƙanta sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi ya ce mu yi aure. Hassana, ki je na barki da Allah.
Ciki da waje, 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 ciki da waje.
Hajiya, ya na ga ba yaran ne ko ba kowa ne a cikin gidan ne?
Ai ni yanzu na daina aje mata a cikin gida na su cike min gida. Kawai magana ne yanzu ta hoto. In kawo muku hoto, in kun gani kuna so ku lalo dina.
Amma dai Hajiya, kin san irin matan da muke da buƙata ko?
Uwa, ba irin gijar-gijarin 'yan matan nan ba fa.
To Allah na tuba, yau ake tare. Ai an saba wannan har. Ai ni yanzu zan kawo muku hoto ku gani. Sannan kuma a bani tukuici na ba da lambar waya.
Yanzu dai tukunna, ina hotunan suke mu gani?
Ba ma wannan ba, Alhaji Nuhu. Tukuicin nan hannawa ne?
100,000 ne, ba wani abu.
Kurum. Ba kawo hotunan ba. A kawo hotunan mu gani mana.
Zainab! Zainab! Kawo hotunan nan.
Wannan santalele yarinyar fa. Kai!
Billahi lazi in dai kasuwa ce, wallahi na riga ka.
Ai ka ji ka, ai ka ji ka.
Kun ga ku tsaya. Ba na son irin wannan. Wace irin magana kuke irin wannan? Ko ba ku da nutsuwa ne? Wannan fa yarinyar budurwa ce, ba bazawara ba ce, kuma ƴata ce.
To wanda kike ba mu ba ƴaƴan wasu ba ne?
A'a, ba irin layin da ko zo nema kenan ba. Zaura waɗannan kuka zo nema ga su.
To shi
Ku duba su. Shi ku gani ku lale min kuɗi na.
Wannan hancin ta gajere ne.
Amma dai da diri ko?
Hancin dai to gajeren hanci.
To ina ruwanka da hanci, mace tana da dirinta. A'a.
To ga wata mai kama da magarya.
A ciki?
Ah! Hajiya. Wannan.
Ba matsala.
Hajiya, ni dai gaskiya wancan layin nake so.
Alhaji, ba ni hotunan nan. So kake yi mai faɗa da kai a cikin gidan nan.
Me zancen rigima a ciki?
Na gaya ma yarinyar nan budurwa ce, ƴata ce. A'a.
To wanda kike ba mu ba ƴaƴan wasu ba ne?
Wace irin magana ce wannan? Ga na sayarwa nan na baku. Wannan ba ta sayarwa ba ce. A'a.
To ai kowanne aka kawo duk so muke mu ai.
Kai kafiya a zarbabi. Ka bari mi siyasa mana a ciki. Ni ina santa magana aure. Kar ka damu.
Ah! In dai da kuɗi Alhaji me ba za a yi. Ah, in dai da kuɗi me ba za a yi ba. In dai aure ne fa amma ba maganar PPP.
Kar ki damu.
Wannan duk mai sauƙi ne.
To shi kenan.
Wato a koda yaushe abin da ke so ki gane. Ita rayuwa dubawa ake. Ki tsaya ki ci arziki. Ko ni ne dai ban miki ba ne.
A'a wallahi, ka san
Har yanzu da ragowar igiyar mijina.
To a gidansa kike zaune?
Wace ni? Uwar miji ta kasa ta tsare. Yau kusan wata 2 kenan rabona da gidan shi. Kullun cewa yake zai mai da ni, zai mai da ni, amma har yanzu abin ya ki ci tara.
Kin san wani abu? Matan ma da suke gidan mazajensu satar hanya suke fitowa. Eh? Ni buƙata ta kawai da ke yau shine mu haɗa makunci. Allah wallahi.
Okay. Za ka iya bani 50,000?
Yau ko ban baki 50,000 ba, ai zan baki abin da ya kamata ko?
Ji dumu.
Mu je to.
Ke shaharar ki yaɗa fasadi kika yi zarce, abin tausayi yaya ƙarshen ki zai kasance. Ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje, ciki da waje.
Okay, baby.
Na'am.
Ni zan koma ko?
Za ka koma?
To ya za ki kenan ko sai mun yi waya?
Sai mun yi waya.
To baji bari an baki wannan ko sweet kya sha ko?
Kai dai baka gajiya.
Ha ba wani ba yawa.
Thank you.
Take care.
I will you too.
To thank you. Yawa.
Yaushe za mu gane Rabu shi yake sakawa? Yaushe za mu daina duka abin da ya yi hanawa? Yaushe za mu aika wadda Rabu ya yi sakawa? Da ka tuba na ja afuwarsa ta yi gamewa. Azabar Allah akwai takar.
Yau ina so ki faɗa min hukuncin macen da mijinta ya sake ta kuma bata gama idda ba take bin waɗansu mazajen a waje. Har takan iya bin su wasu lokuta ta kwana ba a gida ba. Ki faɗan na ce ko? Sunanki matan auren da ake zargi da aikata zina.
Zina fa kika ce, Umma?
Ina kika je kika kwana baki kwana a gida ba? Kuma yanzu wani namiji ne ya kawo ki ya ajiye ki. Sana'ar me kika samu wannan kuɗin? Ni ma'aifiyarki ce, ba wanda ya fi ni son ki a duniya. Zina babban kaba'ila ce wanda Allah ya la'anci wanda suke aikata ta, mace ko namiji. Duk mai yinta ya yi wa kansa farra'u da duk wani alkhairi na duniya. Kuma ranar gobe kiyama Allah zai saka shi a cikin wuta mai ƙuna tare da raɗaɗi. Ballantana matar aure da take aikata zina, tabbi. Yau da mahaifinki na raye sai ya yi da na sanin aihuwarki da ya yi. Tur da Allah wadai da halin.
Yau ga cinki da shanki haramun suka kasance.
Asiya, Asiya kina ina ne? Asiya!
Na'am.
So mana, mai magana. Yawwa Asiya. Ja kujera su magana da Asiya. Kin san Hausawa sukan ce kin alkawari cikawa. Kamar yadda na yi wa mahaifiyarki alkawari zan haɗa ki da bazawari na gani na faɗa hanshaƙin mai kuɗi, to na samo maki, zan kuma baki lambarsa. Sannan zai kira ki cikin dare. Amma abin da nake so da ke, idan ya kira ki, duk inda ya ja ki, ki bi shi. Ki ba da kai bori ya hau, kuɗi dai za ki kwashe su ba adadi. Don sai kin zama abin kwatance a zawarawan garin nan, sai an kwatance da ke.
Na gode Hajiya, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Ah, ai ba komai, ai ke ƴata ce. Tare muka yi ƴan matan cifa da mahaifiyarki. Allah na tuba, meye ba zan iya maki ba, ai sai abin da ya fi ƙarfi na ko? A ƴa ce ke ma. Amin amin, to gashi. Ki je ki ɗau lamba ki adana ta fa.
Kai. Asiya. Wai dama haka kike? To ani ban taɓa zaton wannan al'amarin ba.
Allah. To Alhaji, ina fatan na yi maka.
100% ma ko 100%.
Kai dan Allah. To
Gaskiya na ji daɗi. Ai ni taka ce. Sai yanda ka yi da ni.
Yanzu abin da nake so da ke, ki saki jikinki mu ci a cikin suna kawai.
A'a, Alhaji, ai harkar haka take. Ko? Sai yanzu abin da za a yi, ya kamata a ce ka je ka yi wanka.
To ai ji nake kamar kana je ne wa.
A ka taimaka kanka ka je ka yi wanka da sai mu tafi.
Yaushe za mu gane Rabu shi yake sakawa? Yaushe za mu daina duka abin da ya yi hanawa? Yaushe za mu aika wadda Rabu ya yi sakawa? Da ka tuba na ja afuwarsa ta yi gamewa. Azabar Allah akwai takarkai manta.
Hajiya, Nadiya, kika yi shiru. Kin taho da hotunan ne? Ya na ga kin yi shiru, me yake faruwa? Duniya ta.
Ban zo da su ba, Hajiya. Na zauna na yi tunani, na yi nazari. Wannan harkar tamu babu wata mafita. Mu ajiye wannan harkar mu kama wata harkar. Yanzu girma muke yi. Mun ayayyafa. Ya kamata a ce mun bar wannan harkar mun kama wata harkar. Ya kamata mu duba baya.
Kin gani Hajiya, zaki ɓata min rai. Ina zaman zamana cikin jin daɗi da kwanciyar hankali zaki zo ki ɗaga min hankali. Wace irin magana kike faɗa? Kowane abu ai da zamaninsa ko? Wani zamani ne ya zo sai da hakan. Kuma su yara zamaninsu ne, dole su yi abin da zamani ya zo da shi. Mu da mun yi? Ha? Kuma da kike faɗan wannan, shi Allah ai algahur rahim ne. In ka ɗaga hannu ka nemi gafara, Allah zai yafe maka. Kuma da zaki ce mu bar sana'a, in muka bar sana'a kina nufin sata za mu je mu yi ko me?
Hajiya, yanzu kika ce Allahu gafurur rahimu ne. Ashe ba gun Allah kike nema ba, kuma Allah fa baya so a jingirta tuba. A ina kika taba ganin an jingirta tuba kuma a zo daga baya a tuba? He ka gama baɗagalaka, ka gama abin da kake so, sannan zaka zo ka tuna da Allah ka tuba? To ni gaskiya na bar wannan harkar, yanzu ni zan je in kama gabana in juya abin da Allah ya bani, na gode, Allah ya sa masa albarka.
An gudu dai ba a tsira ba, da me zaki juya? Kuɗin dai da kika samu a wannan harkar su zaki juya. Kin ga kenan an gudu ba a tsira ba, kuɗin haram ɗin ne zaki juya. Sai ki je ki ta yi.
Amma yanzu kika ce Allahu gafurur rahim, kika san ko sanadiyar tuban da ne Allah zai sa ya albarkaci wannan abun ko kuma ya kawo mata wata hanyar mai albarka?
To kin ga
In je in zauna in lura da yarana.
baya.
Tsufa ya zo, ya kamata ni dai na tuba na bar wa Allah.
Yo ai tsufa ke farwa, ni bai far min ba. Kuma ke kika san baya ban san shi ba. Saboda haka ni na gaya miki ma wannan maganganun naki ba su da amfani a gurina. Yanzu na buɗe sabon feji a cikin gidan nan, bari ki jin gaya miki. Yawwa.
Idan ka nemi gafara ka tuba, Allah sai ya sa albarka duka al'amuran da ka sa a gaba. Amma ni yanzu na tuba na bar ke ma Allah ya shirye ki, Allah ya ganar da ke. Kuma Allah shi zai dube ni.